أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yau ma kamar kullum wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV muke ɗauke da wani babban aiki akan ɓangaren mallaka mai ƙarfin gaske. Duk wanda Allah ya sa yake so ya mallaki wani, ko ki mallaki wani, ko ta mallaki wata, ko ya mallaki wata, to ga dama ta same ku jama'ar musulmi baki ɗaya. Duk wanda Allah ya sa ya gamu da wannan laƙani namu na wannan gida namu na Malam Mai Yankan Wuƙa TV, to insha Allahu wahalan shi ya ƙare. Tunda dai ga abikin da ya kamata ya ɗauka ya yi shi cikin sauƙi ba tare da ya je gun kowa ba ma, insha Allahu zai iya aikinsa. Ana samun wannan mubin-mubin na wannan sura mai ɗimbin albarka, Suratul Yasin. To ana rubuta sunan wanda kake so ka mallaka, ko da mutum nawa ne, sai ka sa sunayensu cikin wannan minjaye-minjayen da ake buɗawa. Idan ka saka sunayensu cikin wannan minjaye-minjayen na mubin, sai ka rubuta layoyi ƙwaya uku. Sai ka samu jan zakara, farin zakara, baƙin zakara. Kowanne ƙwaya ɗaya in ka zo sai ka samu laya ƙwaya ɗaya ka saka a cikin bakin wannan zakaran. Idan ka sa kowanne laya a cikin bakin wannan zakaran, to kafin wannan lokacin daman ka rubuta kuma ƙafa ɗaya a allo, du mubin munjayenta ka rubuta sunan wanda ake so a mallaka. Sai ka zo ka kawo wannan ruwan rubutun, kowanne in ka sa mar wannan laya a baki, sai ka zuƙi wannan rubutun da sirinji sai ka matsa masa a bakinsa. Ba wai don ya haɗiye ba, kowanne haka za a yi masa. Idan ka yi wa kowanne zakara haka, a wannan ƙwaya uku, da baƙi da ja da fari, sai ka ɗauko wa'innan zakaru sai ka koma can gefe inda yake wajen gari, sai ka je ka tona rami. In ka tona rami sai ka zo ka ɗauki wannan zakara, sai ka kwantar da shi bakin ramin, ka ɗauko wuƙarka. Wannan wuƙar da ka ɗauko, sanda ka kwantar da zakaran ba yanka shi za ka yi kurum da ka kawo shi za ka yanka shi ba. Sai ka yi karanta Yasin ƙafa ɗaya, ka ce Allah ka mallaka wa wane wane kamar yadda zakaran nan jininsa ya bar jikinsa. Allah ka cire ƙi da gaba da wane ike wa wane, in ma ya nemar ɗin, Allah ka cusa mara son wane da wane, Allah ka cusa wane son wane. Sai a yanka wannan zakaran, sai ka binne jinin shi daban, ka yanke kan ka ajiye gefe. Kowanne haka za ka yi masa rami daban-daban, rami daban-daban. Idan aka yi ma kowanne ka ga da kayuwa guda uku, su ma kayuwan guda uku sai ka je ka tona ramin su daban, sai ka zuba su, ka ce Allah ka mallaka wa wane wane, ko Allah ka mallaka wa wance wane. To in Allah ya yarda fa duka wanda aka yi wa wannan aiki to an gamu. Eh, ku dinga bibiyan mu, ku ne mana subscribing, ku ne mana liking, ku ne mana sharing. Insha Allahu za mu ci gaba muku da saka muku gagga-gaggan asirarruka wanda za a ringa amfana. Insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya jama'ar duniya baki ɗaya.